To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, yayin da aka samu mummunar kaurewar fada a daura da wani asibiti a arewacin Gaza, wani harin Isra'ila ya afka wani asibitin Indonesiya tare da kashe akalla mutum 12, lamarin da ministan ma'aikatar wajen ƙasar ya ɗora laifinsa akan Isra'ila. Jiragen marasa matuƙa sun yi wutar hare-hare, wato jiragen Rasha mara matuƙa sun yi wutar hare-hare a Kiev. Sannan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da wasu sauye-sauye a mukaman sojin ƙasar. Sannan wata mata, wato mata a fagen siyasa a ƙasar ga Afghanistan suna fuskantar hauhawar cin zarafi da kalaman ƙiyayya ta kafa yanar gizo tun bayan da Taliban ta karɓi ragamar mulkin ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun dawo da kai hare-hare akan matafiya a shiya Arewa maso gabashin Najeriya. Ko a kwanan nan sun kai hari kan tawagar gwamnan jihar Borno da Yobe. To ko mai mazauna yankin ke cewa game da waɗannan hare-haren na baya-baya?
Daman kullum ana ikirarin akwai tsaro, akwai tsaro. Kaga yanzu wannan ya nuna a duniya cewa kenan babu tsaron. Amma ai abun kunya ne a ce tawagar gwamna guda ya bi wannan hanya a ce har an kashe mutane a ce. Ai bai dace.
To nan gaba kenan sauran jama'a ma ai ba su ma da amfani ma kenan, ba ma galihu kenan.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun bayyana rashin jin daɗi game da hukuncin da kotun ƙasashen yammacin Afirka renon Faransa ta UEMOA ta yanke dangane da buƙatar janye takunkuman da ƙungiyar ta ƙaƙabawa Nijar sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. Sannan za ku ji cewa rundunar tsaro ta Operation Safe Haven ta sha alwashin farautar maharan da suka kashe mata jami'i suka kuma yi awon gaba da makamansa a jihar Filato. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin ilimi wanda ya tattauna game da alfanu ko rashin alfanun amfani da fasahar zamani ta AI. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. An samu mummunar kaurewar fada a daura da wani asibiti a arewacin Gaza yayin da Isra'ila take zafafa kaiwa mayaƙan Hamas hare-hare. Ma'aikatar lafiyar Gaza, wacce take ƙarƙashin kulawar Hamas, ta ce akalla mutane 12 ne aka kashe a sa'ad da wani bam ɗin ya afka ma hawa na biyu a asibitin Indonesia. Rundunar sojin Isra'ila dai bata ce uffan ba. Ministan ma'aikatar wajen Indonesia Retno Marsudi ya yi alawadai da wannan harin, kana ya ɗora laifin akan Isra'ila. Indonesia da kakkausar murya ta yi alawadai da wannan hari da aka kai kan asibitin Indonesia da ke Gaza, wanda ya halaka farar hula da dama. Wannan hari wani bayyanannen misali ne na yadda ake saba ma dokar ƙasa da ƙasa. Dukkanin ƙasashe, musamman ma waɗanda ke da dangantaka ta kusa da Isra'ila, wajibi ne su yi amfani da tasirinsu da iyawarsu wajen kiran Isra'ila da ta daina wannan masifar, a cewarsa. Jiragen Rasha mara matuƙa sun yi wutar hare-hare a Kiev, sannan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da wasu sauye-sauye a mukamin soja kafin jami'in tsaron Amurka ya isa Ukraine domin bayyana goyon bayan Amurka kan yaƙin. Ya kamata duk ɓangarorin dakarun tsaron su samu irin nasara da ake samu a wasu sassan, a cewarsa. Shugaban ya kuma jinjina wa jajircewar 'yan Ukraine a jawabinsa ga al'ummar na kullum. Mayakan Huti da ke Yemen, wata ƙungiyar da ke samun taimako daga gwamnatin Iran, ta ƙwace wani jirgin ruwa a kudancin tekun Maliya, sannan sun kada shi zuwa tashar jirgin ruwan Yemen. Muna bin ka'idojin musulunci a mu'amalar mu da ma'aikatan jirgin ruwan, a cewar wani mai magana da yawun ƙungiyar mayaƙan a cikin wata sanarwa. Kungiyar ta ce jirgin ruwan mallakin Isra'ila ne. Sojojin Isra'ila sun shaida a jiya Lahadi cewa an kame jirgin dakon kayan da ya taso daga Turkiya kan hanyarsa zuwa Indiya, lamarin da yake nuni da cewa rikicin tsakanin Isra'ila da Hamas ya kai ga ta kan ruwa. A wani saƙon da aka wallafa ta kafar sadarwa, sojojin Isra'ila sun ayyana kame jirgin a matsayin wani mummunan lamari da ya shafi ƙasashen duniya. To sai dai kuma sun ce jirgin ruwan ba mallakin Isra'ila ba ne. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Bayan samun sauƙin tashin hankalin 'yan ƙungiyar Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya, a baya-bayan nan ana sake ganin hare-haren mayaƙan akan matafiya, har ma da tawagar gwamnan jihar Borno da kuma Yobe. Mazauna yankin dai na ƙara yin kira ga hukumomin yankin da ma gwamnatin tarayya da su ɗauki matakan da suka dace don daƙile aukuwa hare-haren nan gaba. Wakilin Muryar Amurka Haruna Dauda Biu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Da alamun a iya cewa har-haren 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP ba ta gaci ya sake dawowa sabuwa fil a jihohin Borno da Yobe daga shiya arewa maso gabacin Najeriya, sakamakon wasu sabbin hare-hare da aka kan jama'a, sai hada masu mulkin jihar. Ko a cikin watan Nuwamba nan da muke ciki, sai da aka samu wani mummunan hari a jihar Yobe da ya sanadiyar mutane sama da 40 da aka ce yayan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP ne suka kai, da kuma mutanen wannan gari da ake kira Gaidam suka tsallaka zuwa wasu makwabtan ƙasashe. Wannan bayan mako guda aka samu wani hari wanda aka yi ma wasu manoma guda 11 yankan rago da har ya sanadiyan hallaka su hallahira. Mazauna garin Jere da ke karamar hukumar Zabarmari a jihar Borno, ko a cikin wannan sati ma sai da aka yi ma tawagar gwamnan Yobin hari, inda aka hallaka 'yan sanda guda biyu lokacin da ya tashi a wajen bikin yaye ɗalibai da ke jami'ar Maiduguri. Wannan dai ba shi ne karo na farko da ake kaiwa tawagar gwamnoni hari, wanda kuwa a baya sai da aka yi wa tawagar tsohon gwamnan jihar Borno, wanda kuma shine yanzu haka mataimakin shugaban kasa, Sanata Dr. Kashin Shatima, da kuma magajinsa, wato Professor Babagana Umara Zulum, shi ma fuskanci irin wannan har-hare da kan hanya da 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin ke kaiwa jama'a. Yanzu dai 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin ko ISWAP sun fito da sabon tsari na karɓan haraji ko jangali a wajen jama'a, musamman ma mutanen da ke ƙauyuka. Wani gwamnati ne kaɗai ke da ƙarfin yin haka, amma sukan hakan ba tare da wani shakka ba. Sai dai rundunar sojan Najeriya tana gani an soma samun nasara game da irin mutanen da suke mika kansu ga rundunar sojan Najeriya da kuma makamensu. Sai dai da alamu har yanzu akwai sauran rina a kaba da ganin cewa gerin sauran 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram din na ci gaba da kai hari akan matafiya amma da masu mulki a ƙasar. Kuje koya jama'an jihohin Borno da Yobe ke kallon wannan sabuwar hare-hare da ake kaiwa waɗannan jihohi da ma suke fama da ƙalubalen Boko Haram din a baya?
Daman kullum ana ikirarin akwai tsaro, akwai tsaro. Kaga yanzu wannan ya nuna a duniya cewa kenan babu tsaron. Amma ai abun kunya ne a ce tawagar gwamna guda ya bi wannan hanya a ce har an kashe mutane a ciki. Har bai dace ba.
So gwamnati ta yi a kai?
To abin da muke so gwamnati, in ma har suna ganin suna tsaro, to su ƙara tsaurar tsaro akan wannan hanya. Wannan hanya ita kaɗai ce ta rage fa wanda ba dama bi ta fiye da shekara da shekaru. A ce yau har kusan wannan lokaci, a wannan ƙaramin lokaci, har mun fara ganin fuskantar cewa da ƙarfe 7 yana ba mota da zai shigo Maiduguri, amma a cikin sati 2 da suka wuce har ƙarfe 10 na dare za ga mota suna shigowa, 7, 6 na yamma za ga mota yana to har mu muna tunanin kafin shekara mai zuwa za a ce mota komin dare yana shigowa nan, kuma sai gashi wannan abun ya faru. To kaga ko in akwai tsaron, ai hakan ba zai kasance.
Ai wani abun kunya ne ma a yanda kamar gwamnati guda, ni abun ma ya ban mamaki. To nan gaba kenan sauran jama'a ma ai ba su ma da amfani ma kenan, ba ma galihu kenan. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki.
To me kuke so a yi a kai a inganta?
Eh, abin da ake so ai gwamnati ta ɗauki babban mataki yanda ya zama a ce makamacin wannan ma ba za ma a babu ma labarin sa kurin. Gwamnati ta inganta tsaro yanda ya zama a ce hanya an buɗe ta, makamacin wannan abun ma ba ire-iren sa ma ba za a samu ba. Tunda yanzu dai gashi dai ba ma fa talaka ba fa, a gwamnatin ma an kashe, a cikin ma'aikatan ta an kashe mutane biyu, ina ga talaka kuma.
Gaskiya ni ina ga kamar ba wai tsaro ba ne babu. Gaskiya abin da nake hangowa, ina ga babu ƙarfi tsaron nasu bisu mai da hankali a kai ba, ko akwai sakaci ciki za a ce. Wani lokaci in suna kan dan zagayawa suna duba hanyar, tunda har hanyar ma an buɗe ta tayi kyau, ana wucewa ƙarfe 8, 9, 10. To kaga yanzu ya zama akwai sakaci ranar da abin ya faru. To inda a ce ko da yaushe suna bin kan hanyar sosai, suna dan yawatawa, to in Allah da wa'annan masu zuwa su kawo farmaki akan hanyar nan za su yi shakkun fitowa. To dole ne gaskiya sai an ƙara ƙarfafa tsaro. Tsaro kan ba wai iya gwargwado suna yi, suna dan wucewa din, amma gaskiya dole ne sai an matsa musu.
Wasu al'umman jihohin Borno da Yobe kenan ke bayyana ra'ayinsu game da irin sabbin hare-hare da ake kaiwa jihohin Borno da Yobe a cikin 'yan kwanakin nan. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Cin zarafi da kalaman ƙiyayya da ake yi wa matan da ake damawa da su a harkokin siyasa a Afghanistan ya ƙaru Tun bayan da Taliban ta karɓi ragamar mulkin ƙasar a watan Agustan 2021, bisa wani rahoton da wata ƙungiyar rajin kare 'yancin ɗan adam da ke Burtaniya ta fitar a yau Litinin. Afghan Witness, wani shirin da ke tattara bayanai wanda cibiyar Center for Information Resilience ta ke gudanarwa, ta ce ta gano cewa cin zarafi ya karu da ninki, wato ya ninka sau uku, inda aka samu karuwarsa da kaso 217 tsakanin watan Yunin zuwa Disamba na 2021. Kana hakan ya kuma kasance tsakanin wannan lokacin a bara. La'akari da kwarewar da suka samu daga wani bincike makamancin wannan a Myanmar, tawagar da Afghan Witness ta yi nazarin bayanai da suka samu a manhajar X, wanda a baya aka san shi da Twitter, sannan suka yi wa wasu matan Afghanistan shida tambayoyi domin su fahimci irin cin zarafin yanar gizon da ake yi tun bayan karɓe mulkin da Taliban ta yi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun bayyana rashin jin daɗi game da hukuncin da kotun ƙasashen yammacin Afirka renon Faransa ta UEMOA ta yanke akan buƙatar janye takunkuman da ƙungiyar ta ƙaƙabawa Nijar dabra da na ECOWAS a washe garin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. Kotun ta ɗora alhakin halin matsin da aka shiga a ƙasar a wuyan sojojin da suka kifar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. A saboda haka mayar da shi kan kujerarsa ita ce mafitar wannan al'amari, a cewar alkalin kotun. Hukuncin da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ke ganin sa tamkar mai nasaba da dalilan siyasa. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ƙungiyar UEMOA, wacce ta ƙunshi ƙasashe takwas na yammacin Afirka masu amfani da kuɗaɗen sefa, ta bi sahu a zaman da ta gudanar a Abuja dabra da taron ƙungiyar yawo na ranar 30 ga watan Yuli. Saboda haka ƙungiyar mai kula da harkokin kasuwanci, sha'anin kuɗi da zirga-zirga ta yanke shawarar yi wa Nijar kamuwar kuɗaɗe da kadarorinta da ke ajiye a bankin bankuna na BCEAO mai cibiya a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Matakin da hukumomin mulkin sojan Nijar da wasu kungiyoyi bakwai suka kalubalanta a kotun UEMOA da ke Wagadugu, a bisa buƙatar ta jingine shi zuwa lokacin kammala shari'ar da ke tsakanin sabbin hukumomi da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. A hukuncin da ta yanke a ƙarshen makon jiya, kotun ta ɗora alhakin abubuwan da suka wakana a wuyan sojojin da suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasa. Kamar yadda ministan shari'ar Nijar, mai shari'a Aliyu Dauda, ya bayyana wa taron manema labarai.
Ko ranar da za a shari'a mu ba gaya mu ba. Sai muka ji katsam an yi shari'a an ba mu rashin gaskiya, an ce tunda shugabanninmu su suka ɗauki milki, suka amshi mulki da ƙari, don bai kamata ba wannan shugabannin su sa ƙara gaban wannan koti ta ɗage wannan a gaggauce ƙudurin abin da sun kakaba muna.
Bayan nazarin wannan shari'a, mahukuntan Nijar na ganin alamun an fake da dalilan siyasa wajen yanke hukunci, in ji ministan shari'a.
Ni da na dan guntun ilimi ran na wajen shekara 27 ina aikin shari'a, alkali na shari'a gaggawa bai yi shari'a yanda doka ta ce ba, kuma bai tsaya cikin hurumin da doka ta bashi ba. Paske ce aka yi bai kamata ba ya taɓa matsala ta abin da ya haddasa aka shari'a, tun mu takunkumai aka azamu muka ce wannan takunkuman sun taka doka. Kenan duk abin da zai kaiwa ga takunkuman nan, ko sun taka doka ko bai kamata ya tayar shi directement. Shi ya nuna kamar ai takunkumin da an ka samu na don saboda an yi jiwon mulki na. In muna son a dubi takunkumin a mulki, babu zancen shari'a ba bisa da doka an kai ta ba, wannan zancen na siyasa na.
A wata ranar ta gaba da kawo yanzu ba a bayyana ba ne kotun ta UEMOA za ta saurari bangarori a yayin zaman da aka kira na zurfafa bincike a shari'ar da ke tsakanin haɗin gwiwar hukumomin mulkin sojan Nijar da wasu ƙungiyoyi bakwai. Da ɗaya gefe shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da kuɗaɗen sefa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mana Barma. A Najeriya, rundunar tsaro ta Operation Safe Haven ta sha alwashin kwato makamanta daga hannun wasu ɓata gari da suka kashe jami'inta guda ɗaya suka kuma ɗauke makamansa a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato.
A gefe guda kuma, shugabannin ƙungiyar al'umma a yankin sun ce.